Assalamu alaikum. 'Yan cikin gidan nan, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa, mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, to albishirinka, wannan sirrin yana da matuƙar tasiri da muhimmanci a wajenka insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne 'yar kasuwa, kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, to albishirinki, wannan sirrin naki ne. Kuma wannan sirrin yana da matuƙar tasiri da muhimmanci a wajenki insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da kake so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, kana so Allah ya maka jalabi na samun ciniki, samun jama'a, kana so Allah ya maka farin jini na samun kwastomomi, to ka yi amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗi a harkar kasuwancinka insha Allahu ta'ala. Haka zalika ko kuma mace ne da kike yin harkar kasuwanci, kina so Allah ya buɗa miki a harkar kasuwancinki, kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, samun ciniki, kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai buɗa miki a harkar kasuwancinki insha Allahu ta'ala. Wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in mutum bai yi shi yadda muka faɗa ba insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirrin, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa, mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, kana so Allah ya maka jalabi na samun kwastomomi, kana so Allah ya maka fatahi na samun jama'a, samun ciniki, kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya ko restaurant ɗinka ko inda kake sayar da motoci ko shagunanka na tireda ko supermarket ɗinka. To ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka. Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata da yardar Allah. Ko kuma mace ne 'yar kasuwa da kike yin harkar kasuwanci, kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ki siyayya, kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa restaurant ɗinki siyayya ko supermarket ɗinki ko inda kike sayar da motoci ko shagunanki na tireda, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yake so jama'a su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ku yi amfani da wannan sirrin, za ku ga buɗi a harkar kasuwancin ku da yardar Allah. To yanda ake amfani da wannan sirrin shine, idan namiji ɗan kasuwa yana so zai yi shi ko mace 'yar kasuwa idan tana so za ta yi, to da farko mutum zai samu farar takarda, mutum zai samu tawada, mutum sai ya nemo itacen lalle. Idan mutum ya samu itacen lallen nan, sai ka feƙe shi ya zama alƙalami.
To kamar yadda ka ga an yi rubutun nan, kai ma haka za ka rubuta. Za ka ga tsakiyan hatimin nan ba a sa komai ba. To za ka saka annasu a tsakiyan hatimin nan yadda ba a sa komai ba. In ma mace ne za ki sa annasu. To bayan mutum ya saka, to sai mutum ya naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan mutum zai ajiye ta sai ƙarfe 1n dare yayi. Idan ƙarfe 1n dare nan yayi, to sai mutum ya tashi sai ya yi alwala, sai ya zo ya yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan ya yi sallama mutum zai yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai mutum ya ɗauko wannan layar ya ɗaura a saman carbinsa, sai ya ɗaga hannayensa sama, sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin fa jama'a nahum jama'a da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena sayayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, manya da yara." To sai mutum ya kalli arewa sai ya fa jama'a nahum jama'a 1000. Sai mutum ya kalli yamma ya wuridin fa jama'a nahum jama'a 1000. Sai mutum ya kalli kudu ya wuridin fa jama'a nahum jama'a 1000. Sai mutum ya kalli gabar sai ya wuridin fa jama'a nahum jama'a 1000. To mutum zai yi shi kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo fararen kaji manya guda huɗu. Sai mutum ya yanka, sai ya gasa, sai ya rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar mutum zai je jikin randa ta ƙasa sai ya toni rami sai ya binne ta. To wallahi wannan sirrin duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace za ka ga yanda Allah zai ma buɗin da jama'a za su yi ta zuwa sayayya gabar da yamma, kudu da arewa in sha Allah. 'Yan uwa bisalam.